Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwarka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta rabu da kai. Kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta. To in har kana so budurwar nan taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske. In dai namiji saurayi kana da budurwa, kana son budurwar taka, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son da kake yi da aure, aurenta za ka yi, amma kuma tana nuna ma ba ta son ka, to in dai har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin ka ga abun ban mamaki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake budurwar taka. Za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yau da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Tun daga kan asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa. Yauwa, to dukkan namiji saurayi idan kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to idan an yi assalatu sai ka taho masallaci. Da an yi assalatu sai ka taho masallaci. Da azahar ma da an kira sallar azahar sai ka taho masallaci. Da la'asar ma da an kira la'asar sai ka zo. Da magariba ma haka, da isha ma haka.
Idan ka zo, idan an yi sallah da kai cikin jam'i da asuba, sai ka yi, bayan an yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim." Allah, zan yi ne da niyyar budurwata wance. Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyar da na sona da ƙaunata, Allah ka sa ta so ni. To kullum za ka yi wurdin 1111 da asuba, da azahar ma 1111, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. Dukkan bayan sallan farillan nan za ka yi shi ne 1111 da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. Yau dukkan bayan sallan farilla ake yin sa 1111 kuma tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji farare guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To in dai har ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa ma akan budurwarka, to fa sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala, sai dai maganar aure insha Allah. In Allah ya taimake mu.